النبي قل لأزواجك وبناتك ونساء المؤمنين يدنين عليهن من جلابيبهن. ذلك إنما علمها عند الله وما يدريك لعل الساعة تكون قريبا. إن الله لعن الكافرين وأعد لهم سعيرا خالدين فيها أبدا لا يجدون وليا ولا نصيرا. يوم تقلب وجوههم في النار يقولون يا ليتنا أطعنا الله وأطعنا الرسولا وقالوا ربنا إنا أطعنا سادتنا وكبراءنا فأضلونا السبيلا. ربنا آتهم ضعفين من العذاب والعنهم لعنا كبيرا. يا أيها الذين آمنوا لا تكونوا كالذين آذوا موسى فبرأه الله مما قالوا وكان عند الله وجيها. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. إنا عرضنا الأمانة على السماوات والأرض والجبال فأبين أن يحملنها وأشفقن منها وحملها الإنسان إنه كان ظلوما جهولا. ليعذب الله المنافقين والمنافقات والمشركين والمشركات ويتوب الله على المؤمنين والمؤمنات وكان الله غفورا رحيما. صدق الله العظيم.
Amin. Ka bar shi saboda juyawa.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. أما بعد، فحمة الإسلام وحراس العقيدة، أحييكم بتحية من عند الله مباركة طيبة، وهي السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Dukkan yabo da godiya sun tabbata ga Allah subhanahu wa ta'ala, mai kowa mai komai, wanda cikin ikonsa da ƙaddarawarsa ya ba mu daman haɗuwa a wannan makaranta tamu mai albarka, makarantar sakandare na Islamiyya da kuma na boko wanda ake karatu mai zurfi, ana kiranta da harshen Turanci School for Higher Islamic Studies, wadda ɗaliba ko ɗalibi idan ya gama malja'u sunna ko asas, ɓangaren malja'u in ya karanta Arabiya, ko ɓangaren boko ta karanta asas ko ya karanta asas, To sai su ci gaba da karatu a ɓangaren Arabiya ɗin ko ɓangaren harshen Turanci. Mun haɗu a wannan makaranta a cikin wannan gari namu mai albarka, garin Gashuwa, headquarter mulki na ƙaramar hukumar Bade a cikin jihar Yobe a ƙasar Najeriya. A wannan rana wayewan gari ta safiya Litinin 7 ga watan Musulunci, watan 11, hijiran fiyayyen halitta ta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama ta da shekara 1446, wanda ya daidai da 5 ga watan 5 miladiyan aihuwan Annabi Isa ɗan Maryamu alaihi salatu wassalam tana da shekara 2025. Mun haɗu a wannan makaranta domin kawo ziyara sanadin walima jiya da aka shirya a wannan gari na Gashuwa. Aka gayyace mu, shugaban majalisar malamai ta ƙasa Sheikh Muhammad Sani Yahaya Jingir na ƙasa da ƙasa, bayan ni da wannan babban alarama nasa Hafiz Abdulrahman Ahmad Jos kenan, wanda ake masa laƙabi da Yola. Muka nemi izini a gun malam jiya, ya kuma ba mu izini, ya ce mu taho. To mun zo wannan gari, mun gabatar da walima jiya da daddare. Saboda haka shugabanninmu suka nemi mu kawo ziyara ga wannan makaranta tamu mai albarka don mu yi tozali da alkhairi. Kuma mun yi, mun ga 'ya'yanmu ɓangaren mata wanda suke karatun addini da na boko. Gaskiya mun yi farin gani kuma mun ji daɗi. Za mu shaidawa Sheikh Muhammad Sani Yahaya Jingir wannan alkhairi ya ji daɗi don yana son irin wannan, insha Allah. To wannan makaranta tana ƙarƙashin ƙungiyar Jama'atu Izalatul Bid'a wa Iqamatis Sunna, ƙungiyar da marigayi Fadilatu Sheikh Ismail Idris bin Zakariya ya assasa. Muna roƙon Allah subhanahu wataala ya gafarta malam kurakuransa da malaminsa na tauhidi Fadilatu Sheikh Abubakar Mahmud Gumi, Allah ya gafarta musu. Jagororinmu tun da kan shugaban majalisar malamai ta ƙasa Sheikh Muhammad Sani Yahaya Jingir, da mataimakinsa na ɗaya a Sheikh Yusuf Muhammad Sambo Rigacikun, da mataimakinsa na biyu a Sheikh Talha Abubakar Hakimi, da shugaban gudanarwa da na agaji tun daga ƙasa har zuwa rassa, Allah ka saka musu da alkhairi. Iyayenmu da suka yi sirrin zo ma duniya suka koma zuwa gare ka daga cikinmu na Allah gafarta musu, wanda kuma suke da rai da mu da su in tamu ta zo Allah ka sa mu cika da musulunci da imani. Muna addu'a ga shugaban majalisar malamai ta wannan jiha a Sheikh Harun Ibrahim da mataimakansa, majalisar malamai da gudanarwa da agaji. Muna addu'a neman gafara ga marigayi a Sheikh Adam Muhammad da ya koma zuwa ga Allah, Allah gafarta masa. Shugaba na yanzu Ustaz Abdulrahman, Allah ƙara masa lafiya. Marasa lafiya daga cikinmu Allah ka ƙara mana lafiya, masu lafiya Allah ka ba su, ka ƙara musu lafiya. To addinin Musulunci baya tafiya sai da ilimi. Duk mutumin da zai yi abu da ka, to yakan yi ruɗu ne kawai. Musulunci Allah bai daka yi addini da ka ba, sai ka yi karatu. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa wanda yake son duniya to ya nemi ilimi. In yana so a duniya, kina so a san ki duniyance kenan fa, ba ya addini ba. Ki dan ji daɗi na rayuwa na daidai, to ki nemi ilimi. In kina son lahira ki samu aljanna, ki nemi ilimi. Domin jahili baya shiga aljanna, jahila ba ta shiga aljanna, aljanna ya fi ƙarfin jahila. In kina son Allah ya haɗa miki duniya da lahira, to ki nemi ilimi, ki yi aiki don Allah tsakaninki da Allah.
Sai ki tsira. To Allah ya albarkace ku da samun wannan ƙungiya mai albarka, kuma Allah ya azurta ku da iyaye na ƙwarai masu tunani da hangen nesa, wanda suka ɗauko ku suka kawo ku makaranta don rayuwanku ya yi kyau nan gaba.
Gaskiya.
Ku ƙara gode ma Allah. Akwai 'yan mata irin ku a cikin garin Gashuwa, aƙalla sun kai 10,000. Wasu 'yan mata ne, wasu zawarawa ne, wasu matan aure ne, aƙalla matasa ba da suka tsufa ba, sun fi 10,000. Yanzu in kika je kasuwa za ki samu ta da tire. Babu dukan da za ka yi ma 'yarka bugu ɗaya ta kasa motsi har wuta irin ka bar ta jahila. Babu. Ka mai da ita doki, ka mai da ita jaki, shine ka bar ta jahila ka ringa ɗora mata tire safe da yamma. Tun tana 'yar ƙaramarta za ka kashe ta, ka cire mata kunya. Da safen nan in ka ɗora mata talla, wani ɗan iska mafi sauƙi sai ya shafa ta. Wani ya shafa hannunta wajen karɓan kuɗi ya taɓa ta, wani ya taɓa bayanta, wani ya mata kaza. Abinda ba a da so ma ƙarshe wani ya je ɓata ta. Don me? Don zuciyan uban ya mutu, zuciyan uwar ya sun mutu, sun nuna wannan ƴa da Allah ya ba su ta zama jaka mai zuwa tana nemo musu kuɗi. Maimakon su kai ta makaranta da rayuwanta zai yi kyau, ta raya al'umma, ta taimaki addini, ta tsira, sai su bata da tire. To kun ga wannan mugun masifa ce. Ku gode ma Allah da Allah ya taimake ku da iyaye na ƙwarai suka yi tunanin kawo ku makaranta, musamman a wannan hali wanda alamar tashin alkiyama duk ya bayyana. Mace tana da daraja, mace tana da kima, mace tana da ɗaukaka a musulunci. Musulunci shi ya ɗaukaka mata ya daraja su. Larabawa kafin zuwan musulunci idan aka haifa musu ya mace sai su turbuɗa ta a cikin ƙasa ko su jefa ta a rijiya. Imamul Bukhari ya kawo hadisi kafin zuwan musulunci akwai sahabin da ya musulunta yake ba annabi labari. Yace wata rana an haifa masa ya ta girma ta isa aure, ya ce saboda kafirci da jahilci sai ya ɗauke ta. Uwar ta ce tunda duk ka kashe ƙannanta ka bar min ita in ringa gani. Sai ya ce ya batta, amma tsabar kafirci sai lallami uwar ya ce da Allah ta bashi yarinyar nan ta raka ta, ta raka shi zai je wani gari nan haka gun ƴan uwanta. Ta ce to, ta bashi yarinyar budurwa suna tafiya. Akwai wani tsohon rijiya, duk wanda ya shekara 30, 40, 50 a garin Makka ya san wani rijiyar. Sai da suka je gun rijiyar ya leƙa bai ga alaman ƙarshen rijiyar ba. Kuma rami rijiya, Annabi sallallahu alaihi wasallama ya hana musulmi ya tsuguna a gun ya kama ruwa, ya ce saboda makwancin aljanu ne da iskoki. Da ya leƙa ya gani tsabar kafirci bai musulunta ba. Sai leƙa sai dawo, sai ya ce wancan tace na an baba, ya ce leƙa ki gani. Tana leƙa sai kama kafafunta biyu tura ta. Sai da ji dirim shiru ta mutu. Sai dawo gida ya samu uwar ya ce ina take, ce gaskiya ya kashe ta. Ta yi ta kuka, ta yi ta kuka, ta rasa da za ta yi. Shine bayan ya musulunta sai ke gaya Annabi sallallahu alaihi wasallam labari. Sai Annabi ya ce da zan sa a kashe sahabbaina akan ka zan fara, saboda mugun abin da kai. Shine Allah ya ce wa idhal mau'udatu
Wa idhal mau'udatu su'ilat bi ayyi dhanbin qutilat.
Allah ya ce wa idhal mau'udatu, tunatar da su ya Muhammad sallallahu alaihi wasallama, wa idhal mau'udatu qutilat, idan wacce aka tona rami aka binne ta ko aka jefa ta a rijiya aka kashe ta, Allah zai tambaye ta bi ayi zambin qutilat, wani zunubi kika yi aka kashe ki? Har ce ban aikata komai ba. To amma kafirci kafirci ne, al-islamu yajibu ma qablahu. Shi musulunci yakan shafe abin da aka yi kafin zuwansa.
Ana jingina waɗannan ga manyan sahabbai cewa su ma wasu sun aikata haka daga cikin kafin su musulunta. Shine Allah madaukakin sarki yayi magana jiya mun karanta ayan a cikin agun maulima, bari mu karanta anan saboda munasaba na iyayenmu mata. Allah ya ce wa idza bushira ahaduhum
Wa idza bushira ahaduhum bil untha dhalla wajhuhu muswaddan wa huwa kadhim yatawara min alqawmi min su'i ma bushira bihi ayumsikuhu ala hunin am yadussuhu fit turab ala sa'a ma yahkumun.
Allah ya ce wa idza bushira ahaduhum bil untha dhalla wajhuhu. Ɗabi'ar Larabawa kafin zuwan musulunci, idan aka yi ma ɗayansu albishir da matarsa ta haifi ya mace, zalla wajhuhu, sai fuskansa ya zama musu waddan baki kirin, wa huwa kazim, yana cike da bakin ciki, baya son ya mace. Saboda me? Ya tawara min alqaumi, yana ɓoyewa mutane min su'i, saboda mummunan ma bushira bihi, abinda aka masa albishir da shi cewa matarsa ta haifi ya mace. Ayi musu kuhu ala hunin, zai riƙe wannan ya da aka masa aihuwa mace a bisa walakanci, ya jefar da ita a duniya, ce ta je ta nemo kuɗi, ta kama talla, ta kama rudu, har ta je ta zama yar fim, ta kama shashanci, tana rawa, tana ganin wai ita ta burge. Ai ya kallace, ai ya halaka ta ne, ya kashe ta ne. Am yadusuhu fitura, ko kuma zai tobe, ko kuma zai tona ƙasa ne binne ta. Ala, ku saurara ya ku musulmi, sa'a ma ya hukumun. Wannan abin da suke yi na hukuncin su tona ya mace da ranta su binne ta ko su jefa ta a rijiya, kai yayi muni. To amma musulunci da ya zo shi ya daraja a mace. Ƙasar China sun aka musu aihuwan mace da sai su sa mata wani abu. Iyayenmu Fulani kamar shekara 50 100 da ya wuce suna sawa wani munduwa haka a kafa. China suna sawa ne saboda kada kafan ta girma don kar ta zama mai amfani. Hindiya mace ita take ba da sadaki saboda walakanta ta da ake yi. Turawa ba sa ba mace zakka, ba sa ba ta gado, su ba ta da amfani. Amma da musulunci ya zo ya tattaro mata ya daga su. To amma da yawansu ba su gano wannan abin da addinin musulunci ya musu ba. Sun gwammace su lalace, su zama tambaɗaɗɗu, su zama 'yan iska, suna ganin burgewa ne su fito duniya suna rawa. Wasu kuma wawaye waɗanda suke Allah ya cire musu basira, ce oh wance na jin daɗi, tana mota, tana hawan mota miliyan 10, ko motar miliyan 10 ta hau, ai mahaukaciya ce. Matar aure da mijinta yake zuwa je da kwan shinkafa a kasuwan Gumi ya kawo mata su ci, gidan an kewaye shi da zana. Wannan yar iskan da take shirin fim a ranta ta san ke kin fita matsayi a wurin Allah, kuma a duniya ma ta san kin fita. Amma hauka ne irin naki, saboda in kin kalli waya ko kin kalli TV zaki ce ga wacce tana jin daɗi. Ba jin daɗi take ba, masifa take ciki. Dukkan su wacce aka ɗauko an aka hira da ita, ƙarshen hiran aka tambaye ta me burinki a duniya, sai ta ce miji. Ni na karanta wata tana nan, an gama hira da ita sai aka ce me burinki, ta ce da za ta samu ta yi aure amma ba za ta iya ba. Aka ce me yasa ba? Ta ce ba ta samu ba. Ta ce gashi ta tsufa. Ta ce ba ta taɓa aure ba tun tana budurwa take shirin fim ɗin har ta kai kusan shekara 60 babu miji. To wani alkhairi ne ya kai irin ku riƙe addini? Karantar da ya mace ɗaya ya fi ka karantar da maza dubu, domin mata su suke aihuwa, su suke reno, su suke tarbiyya. Yadda kuke dinna haka iyayenku suke. Da babarki bata so ba da ba ki zo makarantar nan ba. Wallahi duk yadda namiji ya kai da wayo wajen ƴaƴa, mace ta fi shi, tunda ita ta haifi kayanta, ita ta yadda za ta sarrafa.
Hatta fuka hawa abin da suka ce, idan ka zo aure sai yarinya tuna tana son ka, da ta nuna tana son ka, sai uba ya zo yana son ka, uwar ba ta so, ya ce suka ce ka yi haƙuri. In ba ka yi ba, kafin ka kuma daure abin ya miƙe, in ba ka yi sa abu sai kun rabu. Domin yadda ce in ta ga dama sai an yi auren, ran ta zo gaishe ta yi ta kuka, ta ce wacce kin cuce ni, kaman ba nono na kika sha ba, ni zaki walakanta, wallahi ba dan ba dan ba na miki Allah ya isa. Tun tana yi tana kau da kai sai ta sha kanta. Ma malamai suka ce idan ƙyar ta nuna tana son ka, uban ya nuna baya so, uwa ta nuna tana so, aka ce ka yi auren. Suka ce domin me? Ita ta sai yana ta shawo kan uban ya dawo kan hanya, yar kuma ta riga ta saita ta, don jikinta ne, jininta ne aka ɗiba aka halitta yar da ita. Saboda haka ku gode ma Allah da Allah ya yi ku mata, kuma ga ku musulmi, kuma kuka zo makaranta. Me ya saura? Abubuwa kamar haka, ku daure ku yi karatu, kar ku cuci iyayenku. Ɓangaren addinin da kuke yi da ɓangaren boko, ku tsaya ku yi karatu. Wata babanta a nan sai ya ci bashi zai biya kuɗin makarantar. Wata babanta a nan sai ya sai da kayan shi zai biya kuɗin makarantar. Wata babanta a nan sai ya ji yayi leburanci zai biya kuɗin makarantar. Ko da babanki ne mai kuɗin Gashuwa ya ɗauki kuɗin ya baki baki karatu ba, ai kin cuce shi, kin cuci kanki, kuma ba za ki yi albarka ba. Kada ya dinga turo ku makaranta kuna koma wani waje kuna yawo, ku zo ku ce an tashi, ko ki zo makarantar ki kasa nutsuwa, ai ta karatun ki zama ɗif, ba kya gane komai, ba kya karatu, har ki zo ki gama secondary school, har ki zo ki gama high Islamic study, ba ki san komai ba. Kin cuci kanki, kin cuci iyayenki, kuma za ki yi kuka lokacin da kukan ba zai miki amfani ba. Ku tsaya ku yi karatu. Abinda aka fara gaya wa Annabi sallallahu alaihi wasallama, ba a ce je ka yi aure ba, ba a ce je ka yi wa'azi ba, ba a ce je ka yi noma ba, ba a ce je ka yi sana'a ba, sai aka ce masa
اقرأ باسم ربك الذي خلق، خلق الإنسان من علق، اقرأ وربك الأكرم، الذي علم بالقلم، علم الإنسان ما لم يعلم.
Sai Allah ya ce masa ikra, ka yi karatu ya Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kuma kafin a gaya masa wannan sai da wahala ya biyo baya, domin karatu da wahala. Duk wanda ka ji an cewa ne ba shi ya ji abin da ya ji, shi ya ga abin da ya gani, inda ta hanyar ilimi ne. Ko mai kuɗi ka gan shi da kuɗi ya wahala, ballantana mai ilimi. Don wahalar neman ilimi ya fi na kuɗi, saboda shi ilimin da kayanka za ka mutu, shi kuma kuɗin za ka iya samu ya ƙare. Yanzu wannan Alarama Abdurrahman Ahmad, da za ku ji wahalan da ya sha sai kun yi kuka. Amma da ya haƙura ya karatun, in kuka je ɗakin Ka'aba wannan da ake sai da littattafai da shaguna, akwai ƙira'arsa izu 60 a ɗakin Ka'aba. Mun je aikin hajji, yana karatu a ɗakin Ka'aba, wani balarabe asalin ɗan Saudiya ya ce zai bashi yarsa ya aura, saboda yanda ya ji ƙur'ani yana tafiya. Wannan mahaifiyarsa bata haifi duniya ba, Allah ya gafarta mata da namu gaba ɗaya. To me ya sa na kawo muku wannan? Saboda mahaifiyarsa ta yi haƙuri, ta riƙe kanta har ta auri mahaifinsa. Bata abin da Sheikh Sani ya faɗa ji, ya ce iyayenmu, ya ce Allah ji kansu ya saka musu da alheri, ya ce suka haife mu, suka tarbiyyantar da mu, suka ɗau mataki a kanmu, ya ce yau gashi muna amfani da duniya.
Allah.
To gashi nan, da ta sake shi haka, da bata tsare kanta ba, wallahi talla bata isa ta aiho shi ba. Duk wanda bata kama kanta ba a cikin ku, wallahi bata isa ta aiho dan ƙwarai ba. Ku nisanci maza. Tsakaninki da namiji, lokacin da kika girma ya aika gun mahaifinki ya ce yana son aurenki, mahaifinki baki dama cewa wane zai zo wajenki zan zaki alaka da namiji. Amma ran da kika zo kika ɗauka wai kina secondary school kin waye yanzu, bari ya kama hannunki, ko kuma in kun fita ki tube wannan hijabin, wata mata zagi hijabin ta yi ridda, ta ce wannan dan kazan ya dame ni da zafi, ki koma Sicilian ki.
Kina sa wando ki tsuke ki je wani waje kina rawan gala, kina cutan kanki ne. Zaki kuka hina la yanfa'uki buka'uki. Zaki kuka lokacin da kukanki ba zai miki amfani ba. Allah ya ce ikra, kai karatu ya Muhammad sallallahu alaihi wasallam. An ce sai da Jibril ya matse shi, ya matse shi biyu so uku dan a nuna maka karatu akwai wahala. Cikin wahalan karatu a yanzu akwai abu uku. Na farko akwai duka ruwa. Ki tashi daga nan kafin ki tafi gida ruwa idake ki, cikin neman ilimi akwai wannan.
Sosai.
Na biyu akwai yunwa. Na uku tafiya da kafa. Ta share kusan kilomita 1 ta tafi da kafa. Wannan wahalan ka duk mun yi shi. Wannan ka ai uwa uba ne. Kowa shan sa yake malam.
Karam kallah.
Dole ne tunda Annabi Musa kaga yayi kuka waje neman ilimi, waye ba zai yi ba? Ba wai kuka na ido ba, wahala. Saboda haka ikra bismi rabbikal ladhi khalaq, kai karatu da sunan Ubangijinka wanda ya halitta, ya halicci sama da ƙasa da komai. Allazi allama bil qalam, wanda ya sanar da alqalami. Hadisi ya inganta, khalaqal insana, wanda ya halicci mutum min alaq, daga gudan jini.
اقرأ وربك
Kai karatu da sunan Ubangijinka ko?
اقرأ وربك الأكرم.
Kai karatu Ubangijinka ka girmama shi. Malaman tafsiri suka ce sai Allah ce ikra, sai ce wa rabbukal akram, ka girmama Ubangijinka. Jahili bai sanin kimar Allah, bai sanin kimar ubangijinsa. Dan sai ka yi karatu zaka san darajar Allah.
Allah.
Idan baka yi karatu ba zaka san darajar mahaliccinka ba. Duk jahili, duk jahila bata san kimar Allah ba. Dan bai sani ba, duk yake ai kansa. A duhu yake. Ku yi karatu.
Allazi allama bil qalam.
Allazi allama bil qalam, wanda ya sanar da alƙalami, ya halitta alƙalami, ya ce rubuta abin da zai faru daga farko har ƙarshe, kuma ya rubuta. Allama al insana ma lam ya'lam, wanda ya sanar da mutum abin da ɗan adam bai sani ba. Wannan kenan. Wannan zamani da muke ciki zamani ne na alaman tashin alkiyama. Kunya ya karanta, cin amana ya yawa. Kowa mafi yawan mutane a duniya, maza da mata, abin da suka tinkari duniya ita suke so, ita suke bauta ma. Kowa yarinya karama ta san yadda za ta yi ƙarya ta cuci mahaifiyarta, kamar yadda mahaifiyar ta yi ƙarya ta cuci mahaifinta, ita ma ta zo ta yi ƙarya ta cuci mijinta. Gado ake yi, yaro ya cuci uba, uba ya cuci ɗa, hakan nan gashi nan. Ku ƙara gode ma Allah da Allah ya ku cikin ahalus sunna. Ku duba yadda kuke.
Allah.
Duba siffarku. Allah ya ƙara wa Farfesa Jibril Aminu lafiya.
Amin ya Rab.
Shine sanadin wannan uniform ɗin a Najeriya. Bafulatani ne, a ruga aka haife shi. Wani labari da ake an ce ya zo cikin garin Yola ne ko Numan, sai wani arne ya zage shi da turanci, shi ma bai iya turancin ba, sai ya ce masa ignorant. Kaga bai iya turancin ba. Ya samu wani musulmi ya ce me ake nufi da wannan kalma? Ya ce ko dai ya ce maka jahili ko jahilci. Sai je ce wa mahaifinsa shi zai yi karatu, ya ce Aminu ka je ka yi.
Allah.
Da ya zo primary school sai ya samu a ƙasa ake zama, yarinya da ɗan skill ta kai class 6 ta fara zama mace. In an ba da karatu haka za ta danne jikinta tana rubutu, ga ta akan dutse ga kuma skill ne a jikinta, ba hijabi. Ina fatan gane. Har ya je secondary school haka yake yi. In yarinya ta zo ta zauna akan benci, mai kunya kenan, kaga tana tattara jikinta. Malami kuma in shaidani ne, an ne dama, tunda Najeriya akwai arna kafurai akwai musulmi. In ya zo ya kalle ta dama hannunta duk a waje, sai ya dan taba hannunta ce ta yi da kyau. Har ya je university, lokacin da ya je karatu sai da ya zama likitan lafiya.
Na ƙwaƙwalwa ya zamana a duniya ɗaya iya ɗaya daga cikin masana likitan ƙwaƙwalwa na duniya gaba ɗaya. Musulmi ɗan musulmai. Don ya sha madara yana yaro, mahaifiyarsa ta sha madara da shi yana ciki. Nana Aisha ta ce duk matar da take shan madaran shanu in ta ɗauki ciki za ta haifi ɗa mai ƙwaƙwalwa. Ku duba Tarbiyatul Aulad mujalladi na 2 za ku ga wannan hadisi ingantacce. Lokacin baban gida, Allah ya ƙara baban gida lafiya, shi ma sai ba shi ministan ilimi. Da ya je aikin umara lokacin headquarter yana Lagos, da ya sauka sai suka ce, 'yan jarida suka zama suka ce, wani tsaraba ka zo ma da 'yan Najeriya da shi? Ya ce musulmi ne mai basira, kada ya ce a sa hijabi kafirai su ce ya mai da Najeriya shari'a, tun ma lokacin ma ba maganar shari'a, ya kawo musulunci. Saboda musulmi ne ba fulatani mai basira mai hankali wanda ba shaye-shaye. Sai ya ce a matsayinsa na ministan ilimi yana ba da umarni kowace jiha a Najeriya ta yi uniform ɗin makaranta wanda ya dace da al'adanta. In ka ɗauko jihar Yobe, ya ce a jihar Borno don a jikinta aka cire. Tsohuwar Borno daga Yobe har Borno ba al'adan Kanuri ba ne da sauran ƙabilun da suke cikin jihar. Ba al'adansu ba ne su buɗe jikinsu. In ka ɗauko Adamawa har jihar Taraba, Taraba ita ce ya ga Adamawa, ana kiransu Gongola a lokacin, ba al'adan ba Fulatani ba ne nuna tsaraicinsa. In ka ɗauko Kano Jigawa, in ka haɗa a lokacin ba al'adan Bahaushe ba ne ya nuna tsaraicinsa. Shine ya ƙirƙiro wannan uniform ɗin. ‘Ya'ya musulmi su sa hijabi da dogon riga da dogon wando. Musulmi mai addini da ya karatun boko ya taimaki musulunci da wannan, da shi za a tafi insha Allah har tashin kiyama. Duba gudunmawar da ya bayar. Allah saka musu da alkhairi, Allah ƙara musu lafiya da mu gaba ɗaya. Ku tsaya ku yi karatu, kar ku cuci kanku. Sunan littafi ne, kun fi ni sanin littafi, sunan shi wa zai auri jahila. Kuma alaman tashin kiyama kuna da yawa. Yau idan aka ce mota ta yi haɗari, mutum 20 sun mutu, za ku samu maza aƙalla 15 ko 16 ne suka mutu, mata 4. Idan a cikin garin gashi wannan ko anguwa ɗaya aka ce mata 10 sun aihu, aƙalla za ka samu 7 mata aka haifa, 3 ne maza. Alamar tashin kiyama ne. Mata za su yawaita, maza za su karanta. Mace ɗaya, 2 har 50 za su dogara da namiji ɗaya wajen aure. Dukkan su 50 ɗin nan so suke aure su shi ɗaya, saboda yawansu, saboda ba maza suna mutuwa wajen yaƙi. Kuna gani abin da yake faruwa, sharin Yahudu. In aka zo gari sai a tara yara maza duk a kashe su da matan, sai a bar mata. Ai sharrin Yahudawa ne. In kaga an kashe mata to sun nemi mazan ne sun rasa, saboda dama su su karar da mu ne. Yahuda abin da suka kirkiro mana wannan fadace-fadace kenan da ake a yanzu. In ka zo nan yankin mu Yobe, Yobe Borno a ce Boko Haram. Idan ka je kai yankin Katsina, Sokoto a ce menene? Yan bandin ko yankin na su zo su samu gari. Akwai Nijar, mun je ga alarama nan kafin azumi mun tafi Nijar, muna shigowa muka ga mutanen Zamfara a gari a Nijar haka. Wani yana gaya mana ya ce gari suka je suka samu yara matasa irin wannan sama da 120 duk suka kashe su, duk suka bi suka yanka su, suka bar mata. A kashe yaro matashi irin wannan 100 da an kashe gari gaba ɗaya.
Subhanallah.
Sai sharrin Yahudawa. To in baki karatu bakin kashe kanki. Domin mazan wannan ai student ne, ba sai kun kai musu ba, a je kawai. Ina fata an gane. Su Yahudu dama sharrin su kenan, su kirkiro bala'i da masifa. To in baki karatu ba kika zauna haka, ya zo ya aure ki, ya ga baki da amfani, kina masa laifi daidai da farce, sai yayi ta zagi, In kika yi wasa ma ya miki saki uku. Ya dan tara kuɗinsa kuma can zai je ya sake auro wata. Wata ma kafin ta fita za a ce za a ɗaura aure. Kina fara jinya in jahili kika aura dama sai ya auro wata. Kina asibiti za a ce an ɗaura mishi aure. Ba wai an hana shi yin auren ba ne, amma ya tausaya miki jinya sai ya ce a kai ta gidan ubanta.
Inna lillahi.
Kuma ba haka yake tsari a musulunci ba. Mace idan mijinta ya samu tsautsayi da haɗari, sai gefensa ya shanye, ko bai iya tafiya, ko bai iya sarrafa jikinsa, musulunci ya ce to a raba musu, a raba aurensu, ta je ta samu wani namiji da zai aure ta ya biya mata bukatanta na rayuwa da komai da komai. Amma ita mace idan musifa ya same ta ba za ta iya sarrafa kanta da kanta ba, aka ce mijinta ya batta a ɗakin ta ya jinyanta har ta Allah ta kasance, ko ita ta mutu ko shi ya mutu, ya auri wata ya yi jinyanta. A taƙaice ku zama masu kunya. Mata suna da kunya. Kai ku karɓo yana littafin ba sai karɓo su kai ka dawo da su.
Na sa.
Okay, suna sai ai na kar su ta da hankalinsu ne. To je ka ci gaba. Ina fata an gane. Ku zama masu kunya. Kar ku yi faɗa da addini. Kar ku yadda bayan kin zo wannan makaranta na addini, kina karanta addinin musulunci ko kina karanta boko, ki je wani mugun namiji, wani ma kakanki ne a shekaru, saboda kwaɗayi ki ce wai bari ki wanke gara. Garin wanke garan, garan ya wanke ki. Ba haka suke cewa ba? Wai tsoho ya ce yana son ta, wai bari ta je ta wanke shi. Shi kuma tsoho ne, babanki ma ya fi shi wayo ba ke ba. Tsuntsu mai wayo kuma dama a wuya ake kama shi. Saboda kwaɗayi irin na wasu 'yan matan, ta ɗora ma kanta dole sai ta samu waya. Tana so ta riƙe wayan 500,000 ko 400,000 ko 300,000 ko 200,000. Talaka ita ce za ta riƙe wayan 100,000 ko 80,000. Talaka kenan. Kuma ita ba ta da hanyar wannan 100,000. Kuma ta kallafa ma kanta, kaga sai ta yi abin kunya.
Subhanallah.
Ko matar aure ce, ko matar aure ce mijinta bai da wannan ƙarfi, tace sai ta mallaki wannan wayan. Ko ita ai babban sallan nan sai ta sa leshi na 100,000 kaza ko 80,000 ko 100, ko sai ta sa takalmi kaza, ko sai ta kai kaza. Wata kuma man shafawa ma take so ta saya, tana so ta yi bleaching ko kuma ta sa mai kaza ko ta samu zobe kaza ko takalmi kaza, kuma mijinta bai da kuɗin ko babanta bai da kuɗin ko ita bata da shi. To za ki je ki shiga inda ba za ki fito ba, za ki je ki yi kunya, abin kunya. Wannan aya da ka fara karanta, alarama karanta mana ita.
يا أيها النبي قل لأزواجك وبناتك ونساء المؤمنين يدنين عليهن من جلابيبهن ذلك أدنى أن يعرفن فلا يؤذين وكان الله غفورا رحيما.
Na'am. Allahu akbar. Allah madaukakin sarki ya ce ya ayyuhan nabiyyu, ya kai annabi sallallahu alaihi wasallama. An kira annabi sallallahu alaihi wasallama gaba ɗaya saboda kankat a halittun Allah babu wanda ya kai shi matsayi a wurin Allah. Shine shugaban halittu gaba ɗaya, na farko da na ƙarshe. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya fi kowa kunya, domin a daraja ya mace sai aka ce kunyan annabi irin na budurwa, saboda matsayin mace a musulunci.
Allah
Aka ce ya ayyuhan nabiyyu, ya kai annabi sallallahu alaihi wasallama, qul li azwajika, ka faɗi wa matanka. Haka ne?
Wa banati.
Wa banatika, da ƴaƴanka. Yudunina alaihinna wa nisa'il mu'minina, da kuma matan mu'minai.
Wa nisa'il
Duk wacce ce ta yi imani da Allah da manzansa, lallai tana koyi da sunna na annabi sallallahu alaihi wasallama, yudunina alaihinna min jalabibihin. Allah ce su saukar, su kusanto da hijabin su tun daga kanta har dunduniyarta. Ku duba Alwafi fi fiqihi Malik bil adilla, idan mace ta yi sallah ana gani idan sawunta bata da sallah, sallanta ya ɓaci.
Dole hijabinta sai ya rufe dunduniyarta gaba ɗaya. Idan dai idanun sawunta yana fitowa a sallah, ba ta da sallah, dan ta bayyana tsaraicinta. Yudnina alaihinna min jalabibihin. Zalika Wannan shi yafi an yi urafana, a gane su, su musulmai ne.
Adna.
Hijabin nan daga kariya ne. Idan kika sanya hijabi dan Allah, zai tsare miki imaninki, zai tsare miki mutuncinki, zai tsare miki rayuwanki, zai tsare miki ƴaƴanki nan gaba, zai tsare miki mutuncinki, zai tsare miki mijinki, zai tsare miki iyayenki, zai tsare miki addininki, zai tsare miki ƙasanki. Ba za ki haifi ƴaƴan banza ba. Hijabi kenan. Babu ɗan iska fasiki a cikin gashi wanda zai zo ya ce ya san ki ya mace kafin kina yarinya, babu shi, saboda kin sa hijabi tsakaninki da Allah. Amma kika ki amfani da hijabi, ba ki sa dan Allah ba, kika zo kika wuce, ko ya ga yarki sai ce Allah sun tuba, ya ce uwarsu wannan da, ya ce kai, kin cuci kanki, kin cuci addinin musulunci, kin cuci ƙasarki, kin cuci ƴaƴanki. Wannan fasikin yana musu kallon ƴaƴan banza.
Subhanallah.
Saboda shedan ya ruɗe ki, kin yi amfani da shedanci, kuma gashi yanzu yana cutar da ki. Kuma ran da kuka fara, mace ta fara bin maza, to a lokacin ta hallaka kenan, shedan ya tafi da ita. Ku duba wani littafi, Talbisul Iblis, ku gani. Daga cikin rikitarwan shedan, daga gari ya waye sai ya turo ƴaƴansa a cikin gari, sai bayan isha'i sai su dawo, sai ce kai me kai? Sai ce ai shi da ya je wani waje ya samu aboki da aboki, tun suna yara suke abokantaka har suka girma suka yi 'ya'ya da jikoki. Ya ce sai da ya shiga ya fita ya raba su, suka zama suna gaba, yanzu ba sa magana. Sai ce kai tafi, ba kai komai ba, za su shirya. Sai ce sai ɗayan ya ce kai komai kai? Sai ce ai shi ya je ya samu mata da miji, ya dinga zuga matan nan, ta dinga zagin mijin nan, ya zo ya kumbura mijin nan, shi ma ya hauro sai da ya sake ta. Ya ce ba kai komai ba, zai mai da ita. Ya ce me kai kai? Ya ce ai shi da ya samu wata ya ringa rinjayanta, ya ringa janta, sai da ya kai ta je ta yi zina. Sai ce yawa sarki, a cikin shaidanu kai ne komanda. Sai ya zo ya sa mishi rigan shaidanu, shine ogansu gaba ɗaya.
Inna lillahi.
Don me? In kaga an yi zina, mata ita ce oga. Nassin Qur'ani ne.
Bas.
Idan bata so ba, wallahi ba za a yi ba. Me Allah ya ce?
الزانية والزاني فاجلدوا كل واحد منهما 100 جلدة ولا تأخذكم بهما رأفة في دين الله إن كنتم تؤمنون بالله واليوم الآخر وليشهد عذابهما طائفة من المؤمنين.
Sai Allah ya ce azaniyatu. Sai Allah ya fara da mace. Mace tafi namiji ƙarfin sha'awa, tafi namiji shedanci, tafi namiji kunya. Idan in ka raba kunya kashi 100, kashi 10 Allah ya ba mata, 90 ya ba mata, kashi 10 ya ba maza. Fasikanci da iskanci mace tafi namiji.
Subhanallah.
Duk da wannan kunyan da kake ganin sa da Allah ya bata. Saboda haka sai ta so kaga an yi barna, in bata so ba sai dai a kashe ta. Sai Allah ya ce azaniyatu, ita mace da ta yi zina, wazani da namiji wanda ya yi zina. Allah ya ce me? Fajalidu musu Bulalan kulla wahidin, kowane ɗaya minhu ma daga cikin su mi'ata Ku musu bulala 100.
Kulla wahid. jalda.
Wannan shine abinda za a yi musu.
Wala ta'khudhukum.
Wala ta'khudhukum, kada ya kama ku ra'afatun tausayi bihi ma game da wa'annan mazinata namiji da mace.
Ra'afatu.
Ra'afat, Allah ce tausayi kada ya kama ku, dan babu bala'i da ya kai zina a rayuwa.
Subhanallah.
Shi ke rusa al'umma, shi ke rusa ƙasa. Ku samu waɗanda suka shekara 70 a cikin garin Gasho su ba ku labari. Ku samu ɗan shekara 70 a cikin garin Gasho ya ba ku labari. Ko da zo muna hira da baban su abin nan Alaji. Ni nan mun taso haka Adamawa. Iyayenmu masunta ne, suna kamun kifi, suna noma. Duk da asalin 'yan nan ne jihar Yobe. Mun tashi a lokacin daga Jos aka kai mu muna yara, kogi ne zaka gani iya kallon ka kogi ne. Bana a Yobe nan ina tafsiri, ina tambayan ƴan uwana, nace ya kogin Tinno, sai suka ce ai ya kafe gaba ɗaya. Sabo ya tafi da shi.
Inna lillahi.
Allah ji kan Baba Sai Sheikh Sai da Hassan Jingir. Muna yara suna ɗaukan mu sai mu bi ta Ibbi in za mu je Taraba, Jalingo kenan a lokacin za mu je Jalingo. Wallahi yaran mu a lokacin trailer za ta ɗauko buhun shinkafa sama da me nasa ake loda mata, ni ba san iyawa ba. Amma ka za ga roka an ɗibo buhun shinkafa rokoki uku ko huɗu za su shiga cikin wannan jirgin ruwan ya tsallaka da su. Babu jirgin yanzu. Yanzu cikin kogin da yake na Ibbi, duniya ne suke kallon karatun nan, sai ka yi tafiyan kusan kilomita 3 a cikin kogin babu ruwa. Wallahi babu ruwa. Me ya tafi da ruwan? Sabo. To ku samu ɗan shekara 70 a garin Gashuwa ba ku labari. Zai ce da noman da ake yi da a Gashuwa yanzu ba a samu. Da wani zai noma buhu shinkafa 10,000, to mai noma yanzu shine zai samu buhu 1,000. Kifin da ake samu a Gashuwa shekara 50 da ya wuce yanzu babu. Ina yauni ya tafi Benue. To shekara 20 ma gane a bayana ya faɗa. Babu, me ya tafi da shi? Sabo. Yanzu ku samo mahauci ya feɗe rago ya fara gasa shi a can kofan shigowa, wallahi tallahi da da ne a nan ya, inda da ne daga can kofan yana gasawa, in ka zo nan zaka ji ƙanshin ragon. Amma yanzu fa sai ka zo kusa, ina ƙanshin? Babu, sabo ya tafi da shi. Sabo, zina, shan giya, kisan kai, duk ya tafi da wannan albarkar. Saboda haka babu masifa irin zina. Sai Allah ya ce kada tausayi ya kama ku game da musu hukunci.
Fi dinillah.
Fi dinillahi, game da a cikin addinin Allah.
In kuntum.
In kuntum, in kun kasance, tu'minuna billahi, kuma kun yi imani da Allah.
Wal yawmil akhir.
Da wal yawmil akhir, da ranan alkiyama.
Wal yashhad azab.
Allah ya ce wal yashhad azabahuma. A samu da'ifatun, a samu wasu ɓangare daga cikin masu imani su halarci wannan bulalan da za a yi musu don gani ga wane ya isa wane tsoron Allah. Ku nisanci maza. In dai kuna so ku yi karatu, ku yi rayuwa mai kyau, ku nisanci maza. Karki yadda wani ya ce miki jima na ki tsaya. Ko tsautsayi ya zo tun kina secondary school ɗin nan, ko kina higher Islamic, tsautsayi ya kama ki, kin mallaki waya. Wani agun wanki ko kaninki, wawan yaya, wani agun kawarki, wani agun makocinki zai nemi nambanki sai ya kira ki. Kura ga kwaɗayi ga tsoro. Tana ganin waye ne? Ni ne. Baki ma gane ni ba. To ban gane ka ba, waye kai? Ai kaza kaza ne, wane ne fa? Dan Allah ki dan jira ni zan zo. In na zo kin ga babanku dai gashi nan, kin san ahli suna ne mai fada, saboda na zo zan kira, zan tsaya ta gu kaza ki zo. To babu waya, ya kashe ta. Ko da hakan ya zo ya samu wani dan lungu sai ya kira ta sai ta zo. Ko ya tare ta a hanya, jimana ta tsaya. A jikin itace aka cire ki. Wannan wauta da kuke yi ba shi yake jawo ake ta saki-saki ba. A wannan jiha, wannan jiha, wani ya kira ni, babban mutum. Suna magana da wani sarki mai daraja ta ɗaya babba. Ya ce a gaya wa Alburhan za mu gayyace shi muhadara. Ya ce mutuwan aure ya yawa.
Subhanallah.
Sakin ya yawa. Zawarawa sun yawa. Ya ce saboda musiban da ake ciki, me yake jawowa? Kuna haɗa auren ne ku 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 ya ku. Ya ganki haka, ya tare ki, ke dela, kuma dela ce kin tsaya. Menene tsaya mana, ai wallahi kaza, ku shirya soyayya ku tsakaninku. In aka samu wawan uba sha sha sha, sai ya dawo daga kasuwa ko daga masallaci ya ganki kina hira, ba zai miki magana ba. Sai ya shiga cikin gida, wani ma gaɓon gaɓoɓin sai ya ce in kun gama ki rufe. Ya za ka ga ‘yarka da wani ka bashi, in ita mahaukaciya ce, kai mahaukaci ne? Kai ba ka haife ta haka, kai ma uwarta? To sun haɗa soyayyar su biyu, a layi ya same ta, a layin suka haɗa auren. Har lokacin da za a zo a ce an yanke min sadaki, ba a san ƴan uwansu ba, su waye iyayen shi a Gashuwa, su waye iyayen shi a Bade, su waye iyayensa a Yobe, su waye iyayensa a Arewa, a duniyan nan ba a sani ba ma wani. Ga alarama nan, dukanmu nan shugabanni ne wanda Allah ya jarrabe mu da shugabanci a ƙungiya. Wallahi wani in aka kawo maka rabon gadon, ko in ta zo, akwai wanda ta zo kwanaki, shi ya san, wallahi malam ya san wanta ƴaƴa ina jin 13 mijin ya rasu ya bari, bata san garinsu ba. Kaga tana kuka, Wannan ne rashin hankali ne. Babanki bai bincike waye ba ne, saboda haka an zo an yi auren a layi, haka zai miki sakin layi. In ya tashi ya ce ubanki ma ubansa, dole ya zage su. Ai don me? Don ki nema, don ki nuna ke din baki da uba, yar iska ce. Me iskancin ya tsince ki a layi, kuma kin yadda kin bi shi a layi, kuma sakin layi za ku yi. Da ya miki magana ta waya kika zage shi, waye ne, wani dan iska ne, zai ce kina da addini. Ko kin zo wuce ce ke ji mana da inifan ɗinki, ce uwarka. Babu yadda zai yi. Ai babun da ya mana abun kuka ne. Ya za ki zage ni? Na ce uwarka. Ni uwarka ce zaka kira ni?
Allah.
Bai isa ya taba ki ba, dan hijabi ne a jikinki, da gaske kike yi. In ya taso, kai mai ta maka? Ta zage ni ne, kin zage shi? Eh, ya ce in ji mana, nace uwarsa. Za ce to kai me kai ka katan banza dan iska. Sai ki ga maza sun dake shi.
Allah.
Amma ya ce ji mana, kin tsaya. To ai ki nuna baki da hankali, baki da uba, baki da tarbiyya. Saboda tun da ya ɗauko ki haka baki da tarbiyya, haka zai watsar da ke mara tarbiyya din.
Subhanallah.
Kika zamu dan iska ma, in kun aihu ɗaya biyu ce ya bar miki yayan.
Allah, yana faruwa.
In kuma mai dama daman in ya sake ki, dama ya zo garin ba a san shi ba, in kun haifi 'ya'ya biyu uku ya sake ki, kwashi 'ya'yan ya gudu. Akwai wata makwace a Ngorogo tana da shi ya santa. Zuwa yayi aka zo aka bashi irin wannan auren, uban bai bincika ba, ta rinka zagi shi, sai da ya bari ta tafi anguwa ya kwashi 'ya'yan ya gudu. Ta zo ba 'ya'yan ta haukace. Malam Ukashi ya santa. In na gaya masa gun tunda ya yi karatu a Jos. Hauka a daji ya ci nemo ki. Ku nisanci makircin maza, ku kama kanku, ku yi karatu. Da karatun nan za ku tsira da addininku, da karatun nan za ku tsira da mutuncinku. Ku duba malamanku yadda suke da mutunci mana, suna karantar da ku. Ku duba anti antin ku mana. Ba karatun suka yi ba, da ba su yi karatun ba, da ba su samu wannan mutuncin ba.
Allah.
Wallahi tallahi da ba su samu ba.
Saka musu da.
Allah ya saka musu da alheri, ya tsare muku zuriyarku. Ku tsaya ku yi karatu, ku kama kanku. Idan kika bi maza tun kina yarinyar ki, kina firamare ko secondary ko kina abin da kika rinka bin maza, sai sun yi miki na dan ana ce da shago. Ya buga mar ganga, ya buga mar ganga, yayi ihu, yayi ihu, yayi kiɗa, sai ga lalle ya bi kiɗa ya hallaka. Da ya kalle sai ya ga ya hallaka shi, sai ya ce ina faɗa maka goga, idan kana biye ta kiɗi na, ya ce wallahi ina halaka ka. Ya ce sai na saka ka inda baka fitowa. Idan kika bi makircin maza, sai sun saka ki inda ba za ki fito ba, sai kin yi kukan da in ana na jini sai kin yi ko ba inda za ki, sun gama da rayuwarki.
Subhanallah.
Ku yi hankali, kuma kar ku bi miyagun kawaye masu cewa zo mu je asibiti a feɗe hannunki a sa miki wani roba, wai ba za ki ɗau ciki ba. Automatic ki nuna ke riska ce, karo ce. Me ya haɗa ki da wannan? Me ya haɗa ki da shan wani ƙwaya? Kina yarinyanki, baki tafasa ba za ki ƙone. Ku tsaya ku yi da'a, ku yi da'a wasu antin ku. Kar ki ga kin fara kawa, kin zo SS3, ke kina karanta boko. A'a, mu bokon mu an riga an musuluntar da bokon mu. In kuka je gun wancan masu boko ko din, uniform din su ba irin naku ba ne. Tsukewa suke yi, kuma kansu ba hula, kuma ya tara gashi, wani ma aski shalama ya bar tsakiya ya bar nan, kuma a makaranta ne. Wani ma da anti zai rinka hira, su rinka hira a cikin makaranta a ce yana da yanci. To mu nan namu an musuluntar da bokon. Mazan ma manyan an kwashe su an kai su wani waje, yara ne ƙanana. Gashi kina da uniform, ana karantar da ki bokon da musulunci. Me yasa bokon da ya zama illa? Saboda wanda suka kawo bokon da illa suka kawo shi. Malaman mu, iyayen mu na ƙwarai, Allah ya saka musu da alheri, wanda suka rasu Allah ji kansu, sai suka musuluntar da bokon su kuma. Yarinya ta gama karatu tas da imaninta. Jiya muna mitin malam, akwai Dr. Wai sunansa kace wanda ya ɗauko kan wanda muka taho tare, Dr. Adam ko?
Adam.
Dr. Adam dan gari ne, tare da shi muka yi mitin a gaban Sheikh Sani Yahaya, ya gani a gaban sa yarinya ta tashi doctor. Malam da ta yi magana kai ka san ta samu tarbiyyar addini.
Allah.
Malam ya ce a ba ta yi magana, likita ce babba, tana aiki a babban asibitin Jos. Daga muƙaddiman ta kai ka san babanta ya mata tarbiyya, kuma likita ce babba a Najeriya. Ta ce malam kaza da kaza da wallahi malam babu wanda hankalinsa bai tashi ba. Take malam ya ce mataimakinsa na biyu man Dalha ya ce na baka wannan aikin ka riƙe da sunan Allah, ya ce na karɓa.
Allah.
Likita ce a gaban iyayenta, shugaban malaman duniya da duniya.
Tana magana a nitse da addini saboda ta samu addini. To ku tsaya ku yi karatu a cikin kuna karanta science, ku masu karanta science ɗin nan ku tsaya, ga makaranta za a buɗe makarantar jiya sai da aka kira sunan makarantar GBM da suka tashi kira sai da aka kira nan Gashuwa aka ce ana kan aiki. Malam yayi addu'a aka bashi labari. Dr. Adam yana gun kuma kun gani a waya. Ku masu karanta addini ku nuna lalle addini kuke karantawa. Kina malama gashi an rubuta mal ilmu, me aka ce gaba? Babu ilimi son da ya aiki da shi. Kina sa farin kaya da ilimi kuma ki tube ki tafi a ɗauke ki a tafi ƙauyawa dai ko Hausawa dai ko Fulani dai, wallahi kin cuci rufin ɗin Allah ba zai barki ba. Ku nuna cewa lallai kuna karanta addini. Ku kama kanku, Allah zai taimake ku. Allah ya muku albarka. Allah ya sanya mu karatunku albarka. Allah ya tsare ku daga makircin shedan. Malamanku mata Allah ya musu albarka. Malamanku maza Allah ya musu albarka. Shugaban malaman wannan jiha Allah ya ƙara masa lafiya da albarka. Na ƙaramar hukuma Allah ya ƙara masa lafiya da albarka. Malaman wannan gari da gudanarwa da agaji da matasa da alarammomi da kowa Allah ya musu albarka. Mu ma Allah ka mana albarka. Allah ya sa ku gama makarantar nan lafiya. In kun tashi aure, 'yan mata daga cikin ku Allah ya ba su mazan aure na ƙware. Matan da suka yi aure Allah ya ba su haƙurin zaman aure. Masu juna biyu Allah ya sauke su lafiya. Wanda suka haihu Allah ya ba su lafiyan shayarwa. Ƴaƴan da ake aihuwa Allah ka tsare su daga makircin shedan. Wannan jiha ta mu ta Yobe Allah ya ƙara mana lafiya da zaman lafiya, da jihar Borno da yankin Arewa da ƙasar musulunci gaba ɗaya. Allah ka hana mu lalace, ka hana mu baƙin ciki, ka hana mu ganin baƙin ciki a cikin ƴaƴanmu ko matanmu ko zuriyarmu. Allah ka ɗora mu akan daidai, ka sauƙaƙe mana, kar ka tsananta mana. Subhanaka Allahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Wassalamu alaikum wa rahmatullah.
Alhamdulillah, mun saurari nasiha, wa'azi da faɗakarwa daga bakin malam. Allah ya saka da alkhairi. Abin da yake gaba, insha Allah za mu gabatar da shugaban wannan makaranta, Malam Ibrahim, ya zo